Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nusulove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Gaba ɗaya ba abin da kake ji sai sautin kukan Mira, yayin da shi kuma Dakta Umar ke sauke ajiyar zuciya sosai. Yana ci gaba da linƙaya. Mira saboda tsabar ruɗani da rikicewar da ya yi, bai san lokacin da bakinsa ya fara furta wa Mira wasu irin kalamai masu nauyi da wuyar fassarawa ba. Ba ƙaramin gigita shi ta yi da wannan salon nata ba, jin kansa yake tamkar ba a duniya yake ba. A taƙaice dai, a wannan dare da ya kamata ya kasance first night ga Salma, abin bai faru ba. Ya juya ga Mira, ba ƙaramin jin jiki ta yi ba da ta iya ɗauke buƙatun Dr. Umar. Shi ya sa duk wannan ihu nata dainawa ta yi, sai jan zuciya saboda muryarta ta dashe. Ƙarshe ma hawaye ne kawai ke malala bisa kumatunta. Tana jin ingarman da mazantaka irin ta Umar. Sai da ya gamsu gamsuwa irin ta gasken gaske kafin hankalinsa ya fara dawowa jikinsa. Gaba ɗaya jinsa yake garau saboda ya fitar da abin da ya daɗe yana damunsa shekara da shekaru. Nutsuwa ce sosai ta riske shi, hakan ya sa shi gangarawa gefe haɗi da jawo ta saman ƙirjinsa ya rungumo. Yana sauke ajiyar zuciya haɗi da lumshe ido. Wata irin doguwar ajiyar zuciya Mira ta saki, hakan ya sa Dr. Umar ya buɗe ido. A firgice yana duban ta. Ji ya yi nauyinta ya ƙaru a jikinsa, hakan ya sa shi kunna bedside lamp da sauri. A nan ya fahimci Mira suma ta yi. A ruɗe ya miƙe zaune ya rungumo ta yana ɗan jijjiga ta. Ji ya yi sam ba ta da alamar motsi. Hakan ya sa ya ji hankalinsa ya tashi sosai. Ba shiri ya ɗan kwantar da ita gefe kafin ya sauko a kan gadon nasu. Da sauri ya yi hanyar toilet ɗinta. Nan ya tara mata ruwa mai ɗumi kafin ya garzayo da saurinsa ya ɗauke ta a hannu. Sai toilet. A hankali ya fara sa ta cikin ruwan yana ɗiban wani a hannunsa yana shafa mata a fuska. Sai ka ce jaririya. Har lokacin ba ta dawo hayyacinta ba. Hakan ya ƙara ɗaga hankalin Umar, bakinsa na rawa ya fara furta, "Please Mira, wake up." Ya faɗi hakan yana hura mata iska a kunne, gaba ɗaya jikinsa rawa yake. Burinsa Mira ta dawo hayyacinta. Sai da suka kwashe kusan 5 minutes lokacin ma har Dakta Umar na ƙoƙarin fito da ita su wuce hospital. A daren ya ji ta saki ajiyar zuciya, wani irin farin ciki ne ya kama Umar. Nan ya sauya ruwan ya sake zuba wani. Sai a lokacin Mira ta buɗe jajayen idonta a hankali tana bin inda take da kallo. Kallonta ne ya tsaya kan Dr. Umar da yake ɗauko towel ɗinta zai naɗe ta. Juyawar da zai yi ya ga har ta buɗe ido, da hanzarinsa ya isa gare ta. Fuskarsa cike da annuri ya ce, "Alhamdulillah, kin tashi, sannu kin ji?" Ya faɗi hakan yana ƙarasawa gabanta, gani ya Mira ta buga masa harara. Tana miƙa masa hannu ya ba ta towel ɗin. "No, zan ɗauke ki Mira, ba kya jin daɗi." Ya yi magana yana kamo ta, ta zame cikin masifa ta ce, "Tun da ka gama min muguntar, meye naka na zama har yanzu ba ka tafi ba?" Lumshe ido yana dafa kansa ya ce, "Mira, ba mugunta na yi miki ba fa." Fitowa ta yi daga bahon wankan tana warce towel ɗin hannunsa. Ta ce, "I know abin da za ka ce kenan kuma." Ba ta ƙarasa maganar ba kenan ta yi ƙasa da sauri saboda zafi da zugin da ta ji. Kafin ta kai ƙasa Dr. Umar ya tarbo ta jikinsa da sauri. Nan ya ɗauke ta cak ya yi ɗaki da ita, kan kujera ya aje ta. Saboda gadon gabaki ɗaya ya ɓaci. Mira da ke kan kujera ta yi ƙasa da kanta tana ciza lips, ita kaɗai ta san yadda take ji. Dr. Umar kuwa kan gadon ya nufa ya yaye bedsheet ɗin kai. Nan ya kai shi toilet ya sa a washing machine, dawowa ya duba wardrobe ɗinta. Babu komai a ciki saboda already kayanta ta gama shirya su a trolley da niyyar tafiya. Juyowa ya zai mata magana ya ga jikinta sai rawa yake. Da hanzari ya isa gare ta, gaba ɗaya ya rasa yadda zai yi saboda rashin mayafi. Take takaicin kansa ya kama shi. Yanzun ya fara tunanin haƙƙinta da ya shiga na rashin mata kayan sawa. Hannunta riƙe yana murzawa a hankali, muryarsa na rawa ya ce, "I'm sorry, please, bari na je ɗaki na dawo." Yana gama faɗin haka ya miƙe da hanzari ya yi waje. Ɗagowa Mira ta yi tana bin sa da kallo ranta a mugun ɓace. Yana zuwa ɗakinsa ya ɗauko bedsheet a ƙaton lallausan bargonsa. Da ƙaton lallausan bargonsa haɗi da first aid box ɗinsa ya yo waje. Duk yana yin abubuwan ne cikin hanzari, sam hankalinsa bai kai masa ɗakin Salma ba.
Bare ya tuna da mutum a ciki. Yana zuwa ɗakinta ya shimfiɗa bedsheet ɗin. Nan ya juyo gare ta ya ɗauke ta cancak ya ɗaura a bisa gadon. Bai tambayi inda kayanta suke ba sai nasa kayan da ya ɗauko mata ya sa mata. Bayan ya warware towel ɗin jikinta, duk yadda ya so ya ga ƙwayar idonta ƙi ta yi. Gaba ɗaya fuskar Mira a tamke take, babu annuri ko kaɗan. Duk da yana cikin tsananin farin cikin rashin walwalar nan tata ba ƙaramin ɗaga masa hankali take ba, a haka ya gama shirya ta kafin ya ɗauko box ɗin shi. Da ƙyar ya samu ta sha magani wanda zai sa ta ji sauƙi-sauƙi kafin gari ya waye, domin duk wannan budurin nasu cikin tsakiyar dare suke around 3 a.m. Shi kansa da ya ga time ya girgiza da daɗewar da ya yi, domin tun wajen 10 yake ya shigo ɗakin. Kuma sai ya ji ta ba shi tausayi, shi ma zuwa ya tsarkake jikinsa kafin ya dawo kan gadon ya kwanta. Lokacin tuni baccin wahala ya yi gaba da Mira. Saboda nauyin baccin da ke kanta ya sa ba ta san lokacin da ya sake jan ta jikinsa ba. Nan ya lumshe idonsa, take ya ji zuciyarsa ta fara gasuwa zuwa ɓangarori daban-daban. Tashin farko cike yake a cikin tsananin farin ciki domin Mira ta shayar da shi mamaki. Bai taɓa tunanin za ta iya ɗauke mazantakarsa ba a yadda yake jin kansa. Bai kawo za ta iya ba, sai ga shi shi ne har ya samu haka. Kuma insha Allahu shi ne zai ci gaba da kasancewa da ita. A wani ɓangaren na zuciyarsa kuwa tsananin tausayin Mira ne ya ɗarsu a ransa. Bai san me ya sa ba, amma ko daga duban ɗakinta da ya yi ya san akwai lauje cikin naɗi a cikin tarihin rayuwarta. Wanda shi ɗin bai taɓa tsayawa ya yi tunanin wace ce ita ba. Goron numfashi Dr. Umar ya ja yana jin wasu tunaninnika barkatai na yawo a kansa. Da haka bacci ɓarawo ya yi awon gaba da shi. Hannunsa yana bayanta. A can ɓangaren Salma kuwa, ko da Dr. Umar ya bar ɗakin ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Musamman da ya rufe ta ta waje, sai take jin kamar ta yi hauka domin maganin da ta sha sai zillo yake mata, ita kanta ta san ba ƙaramin ɗure-ɗure ta yi ba. Ga shi abin ya dame ta. Babu namijin da zai kawar mata da shi, iya kuka da ihu da buge-bugen ƙofa babu wanda Salma ba ta yi ba. Ƙarshe dai ta fahimci Dr. Umar bai da niyyar zuwa gare ta. Ga sha'awa sosai ta kama ta, ɗan guntun towel ɗin jikin nata ma yar da shi ta yi, sai yawo take a ɗakin, ta rasa yadda za ta yi da mararta. Duk abin da ke gabanta kawar da shi take cikin takaici, tana jin kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a hotel. Idonta ne ya sauka kan mirror ɗinta da aka gama jera mata shi da kayan kwalliya. Nan ta hango kwalbar turare spray, hannunta na rawa ta jawo ta ba tare da tunanin komai ba. Ta yi amfani da ita. Malam Sale kuwa a wannan rana ya ga ikon Allah. Ko da Saratu ta dawo tana ganinsa ta ɗauke kai ta wuce can ɗakinta, sai da ta jima sosai kafin ta fito. Inda yake tana ci gaba da kallonsa ta ce, ai na zaci ba zai kawo ka ba yanzun nan. Yanzun nan na tsine masa ya bi 'ya'yan kaji. Kallonta shi ma yake ransa a haɗe. Ya buɗe baki da nufin magana ya kasa. A firgice Saratu ta matso dab da shi tana dafe ƙirji ta ce, Malam Sale, bakinka ke ƙoƙarin buɗewa. Hararta ya yi ba tare da ya nuna alamar komai ba. Hannu Saratu ta ɗora a kai ta ce, na shiga uku. Yanzu munafurcin da kuka min kenan? Haba, ko da na ji. Ashe cutata ake son yi a can? Don ga alama nan da gani magana aka fara yi maka. Sai kuwa ta sauke hannunta tana sakin wata irin dariya. Ta ce, to bari ka ji Malam Sale. Idan ma sauri kake yi ka samu baki, gwara ma ka daina wahalar da kanka, domin gobe-goben nan zan yi asubanci na je inda za a tarwatsa rayuwar mutanen da kake son sanar da su gaskiya. Gaba ɗaya zan sa su tarwatse a kuma karkato min da hankalin ɗana zuwa gare ni. Kai da shi marin da kake so kuma ba barin ku zan yi ba. Sai na sa an lalata rayuwarku gaba ɗaya, idan ya so sai mu ga shegen da zai hana ni cin dukiyar da nake dakon na samu tun shekaru 30 baya. Ta ƙarasa maganar tana sheƙewa da dariya. Wani irin tashin hankali ne ya riski Malam Sale. Ya san za ta aikata hakan, to amma yanzu me ya kamata ya yi domin dakatar da ita? Ƙoƙarin magana yake sosai ko abin da ya tokare masa maƙogwaro zai fita, amma ya kasa. Hakan ya sa shi ɗaura alwala ya shige ɗakinsa, dama bayan sallar isha'i ne lokacin.
Yana shiga ya tada kabbarar sallah. Nafila. A taƙaice dai Malam Sale sai da ya daɗe a sujjadarsa ta ƙarshe yana kai wa Allah kukansa domin samun agaji. Ya daɗe sosai yana wannan sallolin har ta kai ga bacci ɓarawo ya sace shi bisa sallayarsa. Cikin baccinsa Malam Sale ya fara mafarki mai ban tsoro da firgitarwa. Cikin wannan mafarkin ya fara jin kukan wasu irin halittu a ƙofar gidansa, wasu kuma na sheƙa dariya. Can kuma ya ji ana ƙwala masa kira, "Malam Sale." Waige-waige ya fara yi saboda ganinsa ya yi tamkar a dokar daji. Nan ya ga an ce, "Ka yi kallo, ka kallo nan." Yana juyawa bisa mamakinsa ya ga ƙofar ɗakinsa dai ake masa nuni. Cikin kaɗuwa ya ƙanƙame jikinsa. Yadda ya ga bakin ƙofar ita kaɗai na ci da wuta sosai tamkar gobara. Ba komai ya sake ɗaga masa hankali ba sai yadda ya ga iya wannan wajen ne kawai ke ci da wuta. Ji ya ta bayansa an kwashe da dariya. Yana juyawa ya ga Saratu ce ta fusgo shi cikin mugunta tana faɗin, "Ba na faɗa maka ba? Nan za ka ƙare." Ta ƙarasa maganar tana hankaɗa shi cikin wutar. A firgice Malam Sale ya farka daga mummunan mafarkin da yake, jikinsa sai rawa yake, yayin da zuciyarsa ke ɗauke da salati saboda ba bakin magana. Ji ya yi an ƙwalla kiran sallah, hakan ya sa ya tabbatar masa da cewa lallai asuba ce ta yi. Take ya kalli inda yake ya ga a kan sallaya ya yi bacci. Wannan abun ba ƙaramin ɗaure masa kai ya yi ba, shi kuwa wane irin nannauyin bacci ne ya kwashe shi haka? Jin ana kiran sallar shiga ne ya sa shi miƙewa da sauri. Kallon bakin ƙofarsa ya yi ya ji gabansa ya buga da ƙarfi. Hakan ya sa shi yin bismillah ya fito da ƙafar dama. Bayan ya dawo daga sallah ne yana shigowa gidan ya ga Saratu na saka hijab a tsakar gida. Kallonsa ta yi tana ‘yar dariya ta ce, "Ba ma faɗa ba mu cika ba, don haka na yi nan. Ba ma faɗa ba mu cika ba, ba ma faɗa ba mu cika ba, don haka na yi nan." Ta ƙarasa maganar tana ficewa a gidan, binta da kallo ya yi gaba ɗaya kansa a ɗaure. Mafarkin jiya har yanzu bai gama fita a ransa ba. So yake ya shiga ɗakin nasa ya kasa, sai ma matsawa da ya yi jikin ƙofarsa. Saitin inda ya ga a mafarki ya tsira masa ido. Haka kawai ya ji yana son buɗe inda ya hango kamar ya ɗan burma ya yi rami. Fatanya ya ɗauko yana jin yaƙini da ƙwarin gwiwa a ransa, haka ya nufi wajen bakinsa ɗauke da addu'a. Yana sa fatanyar kuwa ya ji gum ya burma. Nan ya ga ɗan ƙaramin ƙulli kamar tsumma a ciki. A ruɗe ya jawo ƙullin ya gan shi ɗan ƙarami sosai. Sosai ya danne ransa ya yi ta maza ya zare wasu ƙananun allurori da aka haɗe ƙullin da su. Yana cire allurar ƙarshe ya ga wani irin baƙin hayaƙi ya fita daga wata ‘yar mitsitsiyar laya ta ciki. Malam Sale bai san lokacin da ya wurgar da ita ƙasa ba a mugun firgice. Bakinsa ya furta, "Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Faɗar furucin nan nasa ke da wuya ya ji kansa ya sara sosai, nan ya ji bakinsa ya ƙara furta, "A'uzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq." Take wannan layar da ke fitar da hayaƙi wacce ya wurgar ta kama da wuta. Nan Malam Sale ya zube ƙasa yana kwararar da wani irin amai baƙi-baƙi kore-kore. Yana nan tsugune sai da ya gama amaye duk wani abu mara kyau a cikinsa kafin ya ji maƙogwaronsa wasai babu alamun tokarewa. Muryarsa ta dawo garas, yanzu yana iya magana, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Malam Sale ya jera faɗin haka ya fi a ƙirga, take ya sujudin shukur ga Allah. Ɗakinsa ya faɗa da hanzari ya ɗauko kuɗin da Dr. Umar yake ba shi. Ya zura a aljihu kafin ya yo waje da sauri. Lokacin gari ya washe sosai, bai yi wa kowa magana ba don ya fi so ya fara furta kalamai a gaban Dr. Umar da kuma Mira. Shi ya sa sai da ya je can bakin titi ya tsayar da mai napep haɗi da masa kwatancen unguwar da zai kai shi. Kusan makara Dr. Umar ya yi domin sai da aka fara shiga sallah ma ya tashi. Har lokacin Mira na bacci ba ta farka ba. Tana kwance cikin faffaɗan ƙirjinsa ta yi lif kamar mage, kallonta yake yana jin zuciyarsa cike da nishaɗi. Ɗan kissing ɗinta ya yi a goshi kafin ya cire ta a jikinsa a hankali yana motsawa kuwa ta farka. Ganin a jikinsa take ta yi azamar tashi da sauri ta matsa can gefe. Kallonta ya yi cikin taushin murya ya ce, "I'm sorry." Hararsa ta yi ta tashi da niyyar wucewa. Ta tashi da niyyar wucewa toilet, ƙafarta ta so gurɗewa saboda ƙasan gado da ya so faɗar da ita.
Da sauri Dr. Umar ya taso gare ta, duk zatonsa zafin ciwon ne, a rikice ya ce, "Sannu." Ya yi maganar yana riƙo ta. Ƙwace hannunta Mira ta yi ba tare da ta yi masa magana ba. Ta duƙar da kanta tana cize lips. Gaba ɗaya Dr. Umar ya ruɗe. A iya tunaninsa dai maganin da ya ba ta zai rage mata zafi, amma ya aka yi har yanzu ba ta samu sauƙi ba? Matsawa sosai jikinta ya yi yana riƙo ta tana turjewa har ya samu ta daina motsi saboda riƙon da ya mata. A hankali ya ce, "Mira, please ki sanar da ni, har yanzu kina jin zafi ne?" Lumshe ido ta yi a hankali tana jin takaici kamar ta doke shi. Juyo da fuskar ta yana kallon ta, har yanzu idonta a rufe yake. Ya ce, "Please ki min magana mana Mira, tun jiya kike fushi da ni." Buɗe idonta da ya fara cikowa da ruwa ta yi ta ce, "Na roƙe ka ya Umar. Ka daina damuna, idan son samu ne ma ka ba ni space." Ciza lips ɗinsa ya yi kafin ya ce, "Haba Mira, wai wane irin laifi ne da kike ta korata haka?" Janye jikinta ta yi daga nasa tana jifansa da kallo ta ce, "Wato ma baka san me kai ba ko? Duk yadda nake son tattali da mutuncina sai da ka raba ni da shi. Ya kake son na sanar da wanda zai so ni tsakani da Allah? Ba wai don jikina ba." Dafe kansa Dr. Umar ya yi, gaba ɗaya ya rasa yadda zai yi wa Mira bayani ta fahimta. Miƙewa ya bai mata magana ba ya fice a ɗakin don zuwa masallaci. Gani yake sai ya gama sallar kafin ya samu natsuwar yi mata bayanin yadda za ta fahimta. Sai dai kash! Wannan shirin da ya mata da ficewar da ya yi ya jawo wa Mira faɗawa cikin tsananin takaici. Tunaninta ya ba ta to dama ba son ki yake ba ai. Kuma ya samu abin da yake so, to zaman me zai yi? Take ta ji zuciyarta na tunzura, a zuciye ta wuce toilet. Shaf shaf ta fara wanka ranta na suya, tana dawowa ɗaki komai bata shafa ba. Ta saka doguwar riga da ƙaton hijab haɗi da jawo trolley ɗinta da yake shirye. Tuntuni ta yo waje, tana zuwa bakin gate kuwa ta tarar da mai gadi, shi ya dawo ma daga masallaci. Duban ta ya da mamaki ya isa gare ta. Yana faɗin, "Hajiya, lafiya dai ko?" Ko kallon inda yake bai yi ba ta fice a gidan gaba ɗaya. Tana fita kuwa ta samu wata adaidaita. Ta sharo da gudu, da sauri ta sa hannu ta tare ba tare da ta faɗa masa inda za ta je ba ta shige. Sai da suka fita daga unguwar mai napep ya ce, "Hajiya, ba ki sanar da ni inda za mu je ba." Hankalin Mira ne ya ƙara tashi, yanzu kuma ina ta nufa? Take zuciyarta ta ce, "Gidan mahaifinki mana. Ai dama Hausawa suka ce da uba ake ado." Nan ta samu ƙwarin gwiwar sanar da shi unguwarsu. Sun yi tafiya mai nisa kafin suka kai ga zuwa bakin gate ɗinsu. Mira da tun ɗazun ƙirjinta ke bugawa jikinta na rawa ta kasa fitowa a cikin napep ɗin. Sai mai napep ɗin ne ya sake faɗin, "Hajiya, mun zo fa." Ya faɗi hakan a karo na uku. Cikin sanyin jiki Mira ta fito jikinta sai rawa yake. Ta miƙa masa kuɗinsa kafin ta fito, tana zuwa kuwa ta ga ashe an canza mai gadinsu. Ƙarasawa ta yi za ta shige, sabon mai gadin ya taho da sauri ya ce, "Ke baiwar Allah, ba magana sai ƙoƙarin shiga gida." Tsam Mira ta yi ta kasa motsi, ƙila umarnin mom ne ya sa yanzu kuma babu mai shiga. Suna haka suka ji an buɗe ƙofa, wata irin faɗuwar gaba ce ta riski Mira lokacin da ta ga dad ɗinta ne ya fito. Dad da bai lura da itan ba ya ji mai gadin yana faɗin, "Yawwa Alhaji, ka ga wannan yarinyar ce take shirin shiga. Na mata magana ta min shiru." Juyowa Dad ya yi, take ya arba da yarinyar da ya daɗe yana nema ruwa a jallo bai ganta ba. Cikin tsananin farin ciki ya isa gare ta yana faɗin, "Amira." Ware ido sosai Mira ta yi da mamaki, anya kunnenta ne ya ji abin da Dad ya ce? Kuma fuskarsa da walwala, Allahu Akbar. Dama ita ce Amirar da kake nema? Sabon mai gadin ya furta hakan fuskarsa ɗauke da mamaki. Ware hannunsa Dad ya ce, "Taho nan. Taho nan Amira, your dad is missing you." Wata irin ƙwallar farin ciki ne ya tarar wa Mira, sai dai har yanzu ta kasa motsawa daga inda take. Tana jin kamar mafarki take. Dad ya sake matsawa inda take ya ce, "Mira, kina fushi da ni ko? I'm so." Bai ƙarasa rufe bakinsa ba kuwa ta taho da ɗan gudunta ta faɗa jikinsa. Tana rungume shi, nan ta fashe da wani irin kuka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.